Haka in saba ta ga fatan macijiya, in dai ba a taɓa komai ba, za ka tabbatar da kamar macijiya ce, komi da komi da kwai, tun daga wutsiyar ta hakanta komi, sura komai akwai cin wannan ainihin sabata ta. Wane ne? Huwa Bal'amu ibn Ba'ura'a, shine Bal'am dan Ba'ura, min ulama'i bani Isra'il, yana daga malaman bani Isra'ila. Su'ila an yada uwa ala Musa, an tambaye shi ko an roƙe shi mummunar addu'a ga Annabi Musa. Fa hudiya ilaihi shay'un, aka ba shi kyauta dan wani abu. Fada'a, yayi ta addu'a, fan qalabat alaihi, wannan mummunar addu'a ta juya ta koma ga Bal'amu, wandala alisanuhu ala sadrihi, sai ga harshen shi ya zazzago har da ƙirjin shi. Allah ya ce fa adba'ahu shaytanu, ai sai shaytan ya bi shi, ai fa adrakahu, sai shaytan ya riske shi, fasara qarinahu, ya koma abokin shaytan. Allah ya kyauta. Dan da ya zama abokin shaytan, fa kana min gawin, ya zamo daga cikin halakakku, ya halaka. Allah ya kiyaye mu daga halaka. A qauluhu da ya ce watlu alaihim, ka karanta masu ya Rasulullahi, wannan adafun ala was'alhum, adafi ne akan waccan kisa da muka karanta was'alhum, da ya zai zamo kenan adafi kisatin ala kisatin, an yi adafin kisa akan kisa, an gama wannan kisai, yanzu kuma za a shiga wata kisa. A ƙaulu da ya ce ayatina, da Allah ce mun bashi allazi atainahu ayatina, ai wa hiya ulumul kutub alqadima, mun hore mai sanin littattafai wanda suke na dauri da daɗin littattafai, Allah ya hore mai sanin su, wa ma'rifatul ismil a'zam, da sanin sunan Allah al'azam, wanda idza du'iya bihi ajaba. Duk wanda Allah ba ismul azam da ya roki Allah da shi zai karɓa mashi. Fa kana da ubihi haisu sha'a, shi Bal'amuna addu'a da ismul azam ɗin nan duk lokacin da ya so, fa hasulu bi ainihi, abin da yake so sai tabbata da ainihin abin yadda yake so haka Allah zai mashi. Wa kana yara al'arsha, saboda matsayin shi a wurin Allah sai da ya zamo yana hangen al'arshi, wa huwa jalisun fi makanihi, yana nan zaune inda yake, da ya daga kai sai hango al'arshi. Wa kana fi majlisihi 12,000 mihbaratin lil muta'allimin, makarantar shi inda yake karantarwa da kwai tawada 12,000. Wannan lil muta'allimina ta almajirai ce, allazina yaktubuna anhu, wanda duk abin da yake sai a rubuta. To tawada 12,000, to almajiran nawa ne? Wa hasilu qissatihi, yadda qissar shi Bal'amu take, alama zakarahu Ibn Abbas wa gairuhu, akan yanda Abdullah dan Abbas ya faɗa da waninsa, anna Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lamma qasada qitalil jabbarina, lokacin da Annabi Musa ya nihi yaƙin jabbariyawa, wa nazala bi'a wa nazala ardal kan'aniyin, man Annabi Musa ya sauka ƙasar kan'aniyin min ardi Sham, ƙasar Sham. Ata qaumu Bal'ama ilaihi, mutanen Bal'am suka zo wurin shi, wa kana indahu al-ismul a'zam, Bal'am yana da wani suna na Allah mai girma wanda Allah yake bance shi da shi, da ya roki Allah ya karɓa. Faqalu, suka ce ma Bal'amu, inna Musa rajulun hadidun, Annabi Musa mutum ne mai kafin zuciya, ma'ana mutum ne mai ƙarfin zuciya, kuma wa ma'ahu jundun kafirun, yana da rindina mai yawa. Wa innahu jaa yakhrijuna min biladina, ya zo ya hidda mu daga garuruwan, wa yaqtuluna, ya kashe mu, wa yukhalliha li bani Isra'il, kuma ya bamma bani Isra'il su zamna. Wa anta rajulun mujabud da'wati, kai mutum ne wanda ake karɓa ma addu'arsa. Fakhruj, laka muna roƙonka ka fita, fad'ullaha an yaruddahum anna, ka roƙa ma Allah ya maida mu musu. Faqala Bal'amu sai ce wailakum, kai canku, nabiyullahi, kun hasani annabin Allah ne, wa ma'ahul mala'ikatu wal mu'minun, ga ya annabin Allah ko mala'iku na tare da shi da sauran mu'minai. Fa kaifa adawu alaihim, ƙaƙa zan musu mummunan addu'a, wa ana a'lamu min Allah ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba ga Allah. Wa inni, ya ce masu ni in fa'altu zalika, Idan har ne masu mummuna addu'a, to zahabat duniyaya wa akhirati, duniyata da lahirata za su ta gaban za. Faraja'uhu, suka ƙara dawo mashi dai. Mutumin da ya ce bai yin abu kuma aka ƙara dawo mashi. Wa alahu alaihi, suka nace dole sai yayi. Fa qala, sai ce hatta uwamir rabbi, to ko ce har sai na nemi umarnin Ubangiji na. Haga an fara ciwo kan shi kenan. Wa kana la yad'u, dama ya zama bai addu'a hatta yanzura ma yumaru bihi fil manam, har sai ya yi tsokacin me aka umarce shi a cikin bacci. Fa amara rabbahu fi du'a alaihim, sai nemi umarnin ubangijin, shin Allah in masa addu'a? Faqila lahu fil manami, sai aka ce mashi a cikin bacci, la tad'u alaihim, la tad'u alaihim. Aka ce mashi la tad'u alaihim, kaka yi masa addu'a. Faqala liqaumihi, sai ce ma mutanen shi, inni qad amartu rabbi, na nemi umarnin Ubangiji, wa inni nuhitu an adu alaihim, kuma da na roki na nemi umarnin Allah, sai Allah aka hana ni, aka ce kada in masa addu'a. Da haka duk da dai wannan, fa ahadu ilaihi hadiyatan, ya aka kawo mashi wani hadiya, aka kawo mai kyauta. Fa qabilaha, sai karɓi wannan kuma hadiya. Kaga magana ta lalace. Kaga kamata ya ce ba ansa, ku tai da abunku, amma sai ya karɓa. Wa raja'uhu, bayan ya karɓa sai suka dan bashi lokaci, sai suka dawo. Fa qala, sai ce hatta uwamir rabbi, sai na nemi umarnin Ubangiji. Fa amarahu, sai ya ƙara roƙon Allah, yana ba san Allah ya bashi dama ya addu'a. Falam yumar bi shay'in, tunda da dama daga farko an ce kada yi, to Allah wasa ne? Sai aka yi banza da shi, ba a ce mai komai ba, ba a ce mai komai ba. Faqala, sai ya ce mutane shi, qad amartu rabbi falam ya amurni bi shay'in, na nemi Ubangiji ya yi man umarni amma ba a ce min komai ba. Faqalu lahu, sai suka ce mishi, to ai ka gani, law kariha rabbuka anta da'u alaihim lanahaka, ai da ubangijin ka bai san kai masu mummuna addu'a da ya hane ka, kama nahaka fil marratil ula, kamar yadda ya hane ka umarnin marran harko. Falam yazalu, ba su gushe ba waɗannan mutanen, yatadarra'una ilaihi, suna ta neman, suna kankantar da kai ga Bal'amu, hatta fatanuhu, sai da suka je cikin fitina, kuma faftatana, ya faɗa cikin fitina. Farake ba atana, ya hau jakka lahu da ke gare shi, mutawajjihan ila jabalin, ya fuskanci wani dutse, ya ɗalu'uhu ala askari Musa bani Isra'ila, wanda in ya hau wannan dutsen zai huskanci sojojin bani Isra'ila. Yuqalu lahu Husban, sunan dutsen Husban. Falamma sara ala atanihi, lokacin da ya tahi bisa wannan jakka tashi, gaira ba'idin, tahiya ba mai nisa ba, rabadat, sai wannan jakka ta kwanta ƙasa. Fa nazala anha, da ya ga ta kwanta sai sauko, wa darabaha, ya bige ta, fa qamat, ta miƙe, farakibaha, ya hauta, falam tasir bihi kasira, ba ta yi tahiya mai tsawo ba, hatta rabadat, har sai ta ƙara kwanciya, fa darabaha, ya ƙara bugunta, wa haka za aka yi ta yin haka miraran, shuɗi bayan shuɗi. Fadina Allah ta'ala laha fil kalam, sai Allah ba wannan jakka ta yi magana, ya ba ta izini. Fa an daqa halahu, Allah ya ba ta nuduki, fa kallamathu hujjatan alaihi, taima shi ainihin Bal'amu magana dan ya zama hujja gare shi. Fa qalat, abin da wannan a jakka ta ce mashi, wai haka ya Bal'amu, kai can ka Bal'amu, aina tazhab, ina zaka? Ama tara mala'ikata amami, baka ga mala'iku ke gabana ba? Tarudduni an wajahi, suna maida ni inda na nufa, na nihi nan mala'iku na kwabo sun ce kada in je. Wai hak, kai canka, tazhab ila nabiyillahi wal mu'minin, zaka ta wurin annabin Allah da mu'minai, fata da uwa alaihim, kai masa addu'a. Falam yanzajir, duk da haka nan dai bai tsawatu ba.
Fatakhalla Allahu sabilahu, fatakhalla Allahu sabilal atan. Sai Allah shikenan sai ya bada dama ga wannan jakka, mala'ikun da ke kwabo ta, sai Allah ce su ƙyale ta. Sai Allah ya saki tafarkin ta kawai ta tafiya har inda yake son a ce. Wandalakat wannan taguwa, wannan jakka ta tahi hatta ashrafa ala jabal Husbana, sai da ya hau bisa tsororo dutsen Husbana. Faja'ala yad'u alaihim, sai ya ci gaba da mummunan addu'a ga bani Isra'ila. Fala yad'u bi sharrin, bai addu'a da sharri ba, illa sarrafa Allahu bihi lisanahu ila qaumihi, face Allah ya juya harshen shi yayi ma mutanen shi mummunan addu'a. Wala yad'u bi khairin, bai addu'a ta alheri ba, li qaumihi, ga mutanen shi, illa sarrafa Allahu bihi lisanahu ila bani Isra'il, sai Allah ya juya harshen shi alherin ya faɗi ma bani Isra'il, ya kuma bani Isra'il. Fa qalu lahu qaumuhu, ah to ai dama da su aka ce wannan mugunya addu'a. Sai suka ce mashi, ya Bal'amu, atadri ma tasna, wai kana sana abin da kake hidi? Mu kake tsine mawa? Inna ma tad'u lahum, kana masu addu'a alkhairi, wa tad'u alaina, mu kuma kana mummuna addu'a. Fa qala, yace, haza ma la amlukuhu. Tun nan yace wannan abin da kuke ga ina yi, ban da ikon mallaki kaina in hana kaina. A'a, shi ya san ya halaka. Tunda yace haza ma la amlukuhu wa haza shay'un, wannan a wani abu ne qad galaba Allahu alaihi, wanda Allah ta'ala ya rinjaye akan shi. Fandala'a lisanuhu, harshen shi ya zazzago, fawqa ala sadrihi, harshen shi sai da ya kama zazzagowa, sai da ya zo ga ƙirjin shi. Faqala lahum, yace masu, al'ana qad zahaba minni dunya wal akhirah, yanzu nan da kuke gani duniyar da nake da ita ta tafi, lahiran ma nayi asara ta. Walam yabqa illa al makru wal khadi'atu, yanzu ba abin da na iya in ba makirci ba da yaudara. Tunda bani Isra'ila kuke son alinjaya, fa sa'amkuru lakum ahtalu, zan kulla muku makirci gare su kuma zan muku dubara. Tunda yanzu ya ba Allah, Allah ya bashi. Eh, Allah ya ba Allah kuma Allah ya bashi. Yanzu an bashi da mummunan da ainihin mummunan kulli, iya dubara da iya makirci yanzu ya iya. Sai ce zan muku makirci akai. Yace ihmalun nisa, ku je ku samo mata, ‘yan mata, wa zayyinuhunna, kuma ku yi masu kwalliya, wa aduhunna sila'a, kuma ku ba su kayan sayarwa. Innan sila'a kamar yanzu a ce misali irin mata masu tallar ɗan abin da za a iya ci da baki ko goro ko wani abu da ya kama da wannan. Sun ma arsaluhunna ila askar bani Isra'il, sannan ku kora su ku aike su ya zuwa wancan jama'a ta bani Isra'ila, ya bi'naha, su saida wannan abun a cikin su je cikin su talla. Wa muruhunna Allah tamna'a imra'atun nafsaha min rajulin rawadaha, kuma ku hore su kada wata mace ta hana nafsaha kanta min rajulin daga wani mutum rawadaha wanda ya neme ta. Fa innahu, yace in abin yadda yake, in zana rajulun bi wahidatin, in har mutum ɗaya aka samu cikin su yayi banna da mace ɗaya, to ku fitumuhum, amma ku maganin su. Dama ba so kuke ba su juya su bar wurin, ai muku maganin su, to ku fitumuhum, amma ku maganin su. Fa fa'alu, suka je suka yi abin da Bal'amu ya gaya musu. Falamma dakhala nisa'ul askara, lokacin da wannan matan suka shiga cikin askar na bani Isra'ila, marat imra'atun min al-kan'aniyyin ala rajulin min uzama'i bani Isra'il. Wata mata daga cikin Kan'aniyawa sai ta shiga wurin wani mutum daga cikin manya-manyan bani Isra'ila, ta wuce wurin shi. Wa kana, dama ya zama ra'asa sibt Shamun ibn Yaqub, shine jagora na jikokin Shamun dan Yaqub. Da yake su ainihin jama'a Annabi Musa gaba ɗayan su gida 12 ne. Annabi Musa shine jagora, sai Annabi Haruna. Amma bayan haka kowane jama'a da kwai jagoransu, kowane jama'a da kwai jagoransu. To shi wannan mutum shine shugaban ainihin jikokin Shamun dan Yaqub. Faqama ilal mar'a, ya miƙe wannan wurin wannan matai, wa akaza biye da ya kama hannunta, hina a'jabahu jamaluha, lokacin da kyawun mata ya birge shi. Summa qabala biha, ya tafi da ita, hatta waqafa ala Musa, sai da ya je wurin Annabi Musa ya tsaya. Kaji izgilanci, maimakon maye abun Annabi Musa bai sani ba. Sai ya zo gaban Annabi Musa, yi ma Annabi Musa maganar da ya ga dama, kuma sannan ya je saba ma Allah. Wa qala, sai ce ma Annabi Musa, inni azunnuka an taqula hazihi haramun alaik, ina tsammanin kai zaka ce wannan hama ta haramce wurinka ko? Qala ajal, Annabi Musa ce haka yake, hiya haramun alayka, kai ma haramun ce gare ka, la taqrubha, kaka sake kusance ta. Fa qala, ya ce fa wallahi, ya ce to na rantse da Allah, sai da ya rantsuwa da Allah sannan ya sabi Allah. Yi mutumin da ya ambaci Allah sannan kuma ya sabi Allah, to wannan mummunan mutakabbiri ne wurin Allah. Kamar yanzu mutum zai sha giya sai ce bismillah, sai ya kwankwaɗi giya, misali ne wannan. Ko mutum zai buga taba sai ce bismillah, sai ya hayakin taba ya sha, misali. Ko zai wani abu na saban Allah ce bismillah, sannan ya masaba ma Allah. Kaga wannan kamar ya ce ma Allah, ina sana Allah, na je na yi abin da baka so. Sannan sai da ya ce ya rantse da Allah, la nu'iquka, ya ce na rantse da Allah Musa ba mu binka kan wannan da ya dokai. Summa dakhala biha qubbatahu fa waqa'a alaiha, ya shiga da wannan mata cikin runhashi, ya abin da ya da ita. Bar sallallahu alaihi muta'una fil waqti, nan take sai Allah ya sako alloba, nan take sai da Allah ya zubo masa alloba. Fa halaka minhum 70,000 fi sa'atin minan nahar, awa ɗaya ta yi ne sai da mutum 70,000 suka mutu. Da mutum 70,000 sun mutu, ina yaƙi, ina za a yaƙi? A sai dai a ta yadda za a ma a koma gida. To shine Allah ta'ala yake kisanta mu wannan kisai kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa. Qaulu da ce min ulama bani Isra'il, ay bal qila bi nubuwatihi. Wasu malaman sun ce shi Bal'amu wai wani zancen, amma fa zance ne mai rauni, an ce annabi ne. To Allah bai ɗauka annabawa daga baya kuma ya zama sun saba ma Allah, annabin Allah bai saban Allah. Wannan magana mai rauni ce, Bal'amu ba annabin Allah ba ne ba. Wal haqu, malai ya ce magana ta gaskiya in ji Shehu Ahmadu Sawi, khilafuhu, sabanin wannan magana. Me ya sanya? La'anna al-anbiya'a ma'sumuna min kulli ma yughdibu Allah ta'ala. Annabawa ma'asumai ne, duk abin zai sanya a saba ma Allah, a kusa ta Allah, annaba ba su yi shi. To Bal'amu kuma ya zamo ainihin la'antaccen Allah. Qaulu da ya ce wa uhdiya ilaihi shay'un, aka bashi hadiyar wani abu, ai fi nazir du'a'i alaihim, dalilin ya zamo dalilin ko kuma ya zamo maimakon wannan addu'a da zai masu. Wasu ma tilkal hadiyatu, wannan hadiyar kyautar da aka bashi ana ce mata rashawatun, cin hanci. Wa hiya muharramatun fi shar'ina, wannan haramun ce ko ga shari'ar manzon Allah ba balle bani Isra'ila. Liziljahi, ga mutum wanda yake mai alhorma, kamar yanzu ofis za a baka aiki, sai ka je ka ajiye mutum envelope, in ya ci wannan kuɗin ya ce da sani. Ko wani mai matsayi a gari ana sanya wani alhorma, sai a bashi wata kyauta, ko me ya ce san ya san da sani ya ci wannan, ya ci haramun ne automatic, wannan haramun ne kawai. Wal mansib, ko wani mai matsayi a cikin al'umma a bashi kyauta in zai wani abu, wannan haramun ne. Allah shi kyauta. Kaulu ne ce wandala alisanuhu, harshen shi ya zazzago, ai ta dallayo ƙasa ƙasa. Kaulu ne ce fa alba'ahu shaytanu, ai sai shaydan ya bi shi. Wai shaydan ya bi shi, ba shi ya bi shaydan ba. Wannan mubalaga ce. Da shi da shaydan wa halakar da wani? Shaydan ya halakar da shi ko Bal'am ya halakar da shaydan? To sai Allah ya nuna mu tsananin lalacewa Bal'amu, sai aka ce fa adba'ahu shaytan. Wai shaydan ma ya bi shi, ba ma shi ya bi shaydan ba. Eh, kaga ubangida ya bi bara kenan. Allah shi kyauta. Haza mubalagatun, wannan an kai matuƙa fi zammihi, wurin zargin shi, haisu kana aliman, lokacin da ya zamo malami ne, aziman, kuma mai girma, sun masara shaitanu min atba'ihi, har ma shaitan ya zamo daga cikin mabiyan shi. Kai, wannan ba ƙaramin malami ba ne ba. Qaulu, Allah ce, sannan Allah ke cewa me?
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Sannan Allah ta'ala ya ce walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu, walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu Sai dai cewa shi akhlada ya ainihin zamna ila al-ardi, ma'ana ya zaɓi ya zamna ƙasa, ma'ana nan ƙasa kinaya ce, wai ya zamna nan duniya, irin rayuwar duniya, ƙaskantattar rayuwa. Wa mala ilaiha, kuma ya karkata ga duniya. Wata ba hawahu, kuma ya bi son zuciyar shi fi du'a'ihi, a cikin wannan addu'a da ya ma bani Isra'ila. Fa wada'anahu, Allah ce to da ya bi son zuciya sai muka saryar da shi, muka aje shi, muka kaskantar da shi. Fa mafluhu, to misalin shi, sifatuhu, siffar wannan mutum Bal'am, sai Allah ya buga mashi misali da mummunan abu wanda ake ganin kuma baya ne a cikin halitta. Sai Allah ce to kamar masalil kalbi, kamar misalin kare yake. Shi kare in tahmil alaihi, in ka tasan mashi, kai ɗauki ga kare, bi dardi wa zajri, ka kore ka tsawata mashi, yalhas, sai ya riƙa hiddo harshen shi, ayyada la'u lisanahu, zai riƙa turo harshen shi, dama haka kare yake. Au tatruku, in ma barin shi kai baka ce mai komai ba, shi ma yalhasu, zai riƙa turo harshen shi. Ay wa laysa ghayruhu min alhayawanati kadhalika, babu wata dabba cikin dabbobi wadda ke haka in ba kare ba. Wa jumla ta sharɗi, wannan jumloli guda biyu na sharaɗi da suka zo, halun ne, hali ne na lahisan da aka ce yalhas, ai zalilan, zai zama kaskantacce, bi kulli halin, ga kowane hali. To fal qasdu, abin da ake nihi nan, at-tashbihu, kamanta shi Bal'amu, fil wad'i, wurin kaskanta, wal khissati, da walakanta, bi qaryatil fa'i, saboda qarina ta waccan faɗin, al-mushirati, mai sanarwa, bi tarattubi ma ba'daha, da jeranta abun da ke bayanta. Domin ita su huruful adafi suna da kowane yana da sharadi. Idan kaga an kawo wau, yana zuwa limutlaqil jam'i. Ja'a Zaidun wa Bakarun, Zaidi ya zo wa Bakarun. In kaga dama ka ce ja'a Zaidun wa Bakarun, Zaidi ya zo tare da Bakaru, wau za ta ba da ma'ana. Ja'a Zaidun wa Bakarun, amma Zaidi Bakar ya fara zuwa sannan Zaidi, sai kai tankisi. Ko ja'a Zaidun, Zaidi sai da ya awa ɗaya da zuwa sannan Bakar ya kace wa Bakarun, duk ɗaya ne. Amma in ba wau ba, duk abin da ka kawo na harfan adafi ko ne na ma'anar shi. Da Allah ya ce ya kawo fa, aka ce to fa masaluhu, ba wa masaluhu ba aka ce. To wannan lalacewa tashi da ya koma lalatacce, to ga yanda misalin yake. Me ya biyo ba? To shi ne ta'aqibi na fara ta zo sai ta'aqibi akan sifantawa da Allah ya mashi da kare. Allah shi kyauta. A ainihin na'am, bi tartibi ma ba'dahu ala ma qablahu, akan abin da ke gabanin shi, min al-maili ila dunya, daga cewa ya hukarkata ga duniya, wattiba'il hawa, ya bi son zuciya, wa bi qarinati qawlihi, kuma saboda dalilin zancen Allah da yake cewa zalik, wannan misalin da aka gaya mamu, to masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina. Ba wai shi Bal'amu kadai ba, tun mutumin da ya karyata ayoyin Allah shi ma misalin shi kenan, misalin kare ne. Sai Allah ce manzo Allah faqasusul qasas, ya Rasulullahi, ga yama Yahudawa wannan labarin su san ka sani, ai sun san an yi, amma ɓoyewa suke kada wai manzon Allah ya ji su zama abun kunya wurin su. An taɓa mai da wani babban malamin su ya zamo ya lalace, sai manzon Allah ce to Allah ce ga ya masa ya Rasulullahi, la'allahum yatafakkarun, ko cewa sun yi tunani, ya tadabbaruna, su tadabburi fiha, a cikin wannan kissoshi, fa yuminuna, su ba da gaskiya da Allah. Na'am, ƙaulu da ya ce a ainihin wandala alisa fa'ad ba'u shaytanu, ƙaulu ya ce walau shi'ina la rafa'anahu, nan mafa'ulul mashi'a mahzufun, abin shahiwa ne, wa taqdiru walau shi'ina rif'atahu la rafa'nahu, da mun sau mu ɗaukaka shi, to da mun ɗaukaka shi, sai aka shahe mafa'ulin harko, sannan sai aka kawo aka ci gaba da bayani. Ƙaule ce a biya ai bi sababi tilkal ayat, dalilin ainihin wannan ayoyi da muka bashi, da mun ɗaukaka shi da ita, walau shi ina la rafa'anahu biha, ai wannan ba sababiyya ce. Ƙaule ce walakinahu akhlada, nan ma'ana akhlada ya wanzu, ai mala wa ma'an, ya karkata, ya natsu, ya zaɓi wannan rayuwar ta duniya ta dindindin, ita ya zaɓa, gani yake yi Idan yayi abin da yayi, ya samu abin da ya samu, sai Allah ya shahe mai ma kaman ba wani hisabin da za a ƙara yi. Kaule ce kamar sal kalbi, ai allazi huwa akhassu min alhayawanat, wanda shi kare shine daga cikin kaskantattu daga cikin dabbobi wanda Allah ya halitta dan alƙa nuna wa mutane ayoyin Allah. Kaule in ce in tahmil alaihi, ai in kai makari ɗauki, ai tashdud alaihi, ka ta san mashi, wata jahadhu, ka ainihin matsa matsa mashi dai, yalhasu, sai ga kare ya hiddo harshe, ai yukhruju lisanahu, sai ga yana hiddo harshe yana shisheka. Saboda shi kare an ce bai da huhu, sai sa haka gana kullum haka za ka ga bai da huhu, ai bai da huhu, sai sa ai bai gajiya in yana gudu, ai bai gajiya in za a kwana a wani kare bai gajiya yana gudu. Sai sa kullum za ka gan shi haka bai rufe bakin shi, saboda hancin shi bai iya ɗaukar lumfashin da shi, to dole sai baki ya taya mashi. Kai ko da sauran dabbobi sai ka sun yi gum, lumfashi na shiga na hita, amma shi kare sai ya buɗe bakin da hancin da bakin, lumfashi ya riƙa shiga da hita, saboda ai bai da ma'azan inda yake aje shi. Mu ko muna da huhu wanda ke kumbura ya saki, kamar da ka san haka wannan mabusa ta buɗa ta lauƙame ta buɗa haka, to shi kare bai da huhu. Yasa bai gajiya da gudu. Na'am, kaulu da ya ce auta taruku, ai in ma ƙyale shi kai min ghairi tashdidin alaihi, ba kama matsa mashi ba, in dai ka samu kare dai za ka gan shi haka yake yana hido harshen shi, ko ba ai mai komai ba. Kaulu ya ce wa laysa ghairuhu min alhayawanati kadhalik, in banda shi cikin dabbobi ba wata dabba, ai bal ghairuhu yalhasu fi hali ta'ab faqat, in dai kaga ka dabba ta hido harshe tana nishi, to gajiya ta gajiya ta, amma in ba gajiya ta ba ta hido harshe ta kama nishi, shi kadai ke da wannan ɗabi'a. Kaulu ce ba da ha, ai ba da wannan, bayan wannan ai huwa insilahu, shine sancewa daga barin ayoyin Allah. Kaulu ne ce minal maili, daga karkata, ilah bayanin lima qablahu, wannan bayani ne ga abin da ke gabanin shi. Kaulu ce zalika masalul qaumi, wannan shine misalin mutane, ai al Yahudi alladhina utul Taurata, wanda aka ba a taura, fiha sifatun nabi sallallahu alaihi wasallam wa akhlaquhu wa shama'iluhu, fagayyaru wa baddalu. An ba su a taura, a cikin a taurai da kwai sifofin manzon Allah, da kwai ɗabi'un manzon Allah, da kwai shama'il da halaye na manzon Allah, fagayyaru suka canza, wa badalu suka musanya. Qaulu ne ce faqasusul Qasas, ai allazi uhiya ilayka, Allah ka ya Rasulullahi ka ba da labarin kissoshi wanda ake maka wahayi, li ya'lamu annaka alimtahu min wahayi fayu'minuna, dan san cewa wahayi ne ake maka san wannan. Ai baka da kakannin kakannin da suka san an yi wannan balle su gaya maka. Ya Rasulullahi, duk abin za mu gaya maka duniya za ta tabbatar da cewa wahayi ne muka yi ma, ba ƙarya bace ba. A fayuminuna su yi imani da Allah. Kauli ya ce alal Yahudi, a ga Yahudawa zaka ba da wannan kisa, to la mafahuma lahu, wannan bai da mafahumi in dai bai Yahudi kadai za a gaya ma, ba ka gaya musulmi. Bal al muradu a qasasil qasasa, ka ba da wannan kisa ga ala ummatika, ga al'ummaka ya Rasulullahi, liyattaizu bizalik, dan su aztu da abin da za su ji a cikin kissa, domin duk kissa in ta zo da kai wa'azi a cikin ta. Yasa Qur'ani ke kawo kissoshi dan mu samu wa'azuwa akan abin da Allah ta'ala ke so mu yi, wanda kuma Allah bai so mu bari, dan mu samu kusanci da rabo mai girma a wurin Allah. Allah ya rabotar da mu. Tun da zo aran mu ke gwada mun kamar lokaci yayi ko? Za mu tashi sa'a masalul qaumi ko? Sa'a masalan lil qaumi. Na'am.
Akan kalla, akan kalla. Kan cewa ne ke